Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafin mai suna Ban Dace da Shi Ba, mallakar Asha Angel. Abi ya murtuke fuska ya ce, "Ɗagowa zaki yi ki kalle ni, tunda har ke babu wanda ya isa da ke, abin da kike so shi kike yi. Da auren ki kika ɗauki kafa ki je kamfanin tsohon mijinki." Hajiya Kaka ta share kwalla da suka zubo mata ta ce, "Na rasa bakin magana, al'ajabi kawai nake. Ranar har sallama ta yi min, nace ina zaki ce, ta ce fita za ta yi ta gagari. Ashe ƙarya ta yi min, ƙarya dai haramun ne, kuma idan ban yafe ba sai Allah ya saka min. Ta saka ni a bakin duniya, a ce da sani na ta je tunda na ga tafiyarta. Haka nan ta saka a ɗauke ni tsohuwar banza." Abi ya ce, "Hajiya Maryam, kin san da wannan magana?" Ami ta girgiza kai ta ce, "Ban san da wannan maganar ba, daga ita har shi babu wanda ya faɗa min." Abi ya juya Maimun ya daka mata tsawa, "Uban wa kika tambaya da zaki fita?" Muryarta tana rawa ta ce, "Na faɗa mishi idan abu ya taso zan fita." Abi ya yi mata tsawa a karo na biyu ya ce, "Shine aka ce har da kamfanin tsohon mijinki?" Ta yi shiru. Ya yi mata tsawa, ta fashe da kuka ta ce, "Na je ne in ba shi haƙuri." Abi ya ƙara mata tsawa ya ce, "Za ki min shiru da wannan kukan ko kuma sai kin fara mai dalili? Allah ya sani wannan ba tarbiyar da na baki bace, wannan ba tarbiyar gidana bace, don haka ki tattara ki koma gidan mijinki gobe. Idan na ƙara jin wani abu makamancin wannan, ki kuka da kanki. Zan yi mummunan saba miki ne, ba sai kin yi min sallama ba, kina shiryawa ki wuce. Usman zai siya miki tiket." Fita da gudu tana tuntuɓe a falo, ta wuce sama ta faɗa akan gado tana mai ci gaba da kuka. Aisha ta biyo bayan ta, "Maimun, me ya faru kuma?" ta tambaya. Maimun tana mai ci gaba da kuka ta ce, "Abi ya yi fushi sosai, ya ce na tattara kayana gobe in koma Kaduna, kuma kada in sake in mishi sallama." Aisha ta ce, "Hajiya Kaka fa?" Tana shishsheka ta ce, "Hajiya Kaka ta kullace ni, ta ce ba za ta yafe ba. Na ɓata mata suna tunda ta san lokacin da na fita kuma ban faɗa mata gaskiya ba." Aisha ta dafa ta ta ce, "Ki yi haƙuri, komai zai wuce, za su sako su yafe miki." Maimun ta ce, "Ki duba abin da sai trending yake, na rasa yadda zan yi. Ki yi haƙuri, ki bada lokaci, da kanshi zai daina trending a koma kan wata sabgar. Idan kika ce za ki yi magana za ki ƙara abin ne. Tashi in taya ki tattara kayanki, goben sai mu wuce tare." Maimun ta ce, "Ban iya ba, ki bar shi, zan saka 'yan aiki su tattara min." Aisha ta ce, "Okay." Washe gari jiki a sanyaye Maimun ta shiga ɓangaren Ammi, ta same ta a bedroom. A hankali ta ce, "Ammi, zan tafi." Ammi ta ce, "Alright, Allah ya kiyaye hanya, ki gaida mai gidan." Ta ce zai ji. Har ta kai bakin ƙofa ta jiyo tana goge hawaye ta ce, "Ammi." Kuka ya ci karfinta. Ammi ta ce, "Ki je, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare." Maimun ta juya a sanyaye ta fita. Ta riga ta yi sallama wa Hajiya Aisha da Anti. Ta nufi ɓangaren Hajiya Kaka. Hajiya Kaka ta kalle ta ta watsar ta ce, "Hannunka baya rubewa ka yanke kaya. Ki je, na yafe. Ɗazu na kira mai gidan naki na bashi haƙuri. Mun jima muna waya. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare." Maimun ta fashe da kuka har bakin mota. Hajiya Kaka ta yi musu rakiya. Aisha ta ce, "Ina kika tsaya? Na shiga ɓangaren Ammi baki nan." Hajiya Kaka ta ce, "Kya faɗa mata gaskiya, tun ɗazu kika yi sallama da mutanen gidan nan kika fito, amma ita tana can tana nuƙu-nuƙu. To ni dai baki ɗaya dangi na kazar-kazar gare mu, sai dai can a dangin mamarta ta ɗauko wannan nuƙu-nuƙun." Usman ya ce, "Ki bar su mu wuce, kada su rasa jirgin su." Hajiya Kaka ta murtuke fuska, "Tun da riƙe su na yi na ce kada su tafi ko ka fita daga idanuna." Usman ya ce, "Na fita." Aisha ta ce, "Hajiya Kaka, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Maimun, ki min godiya a wajen Ammi, Anti da Abbi sun cika ni da abubuwan alheri." Maimun ta ce, "Hajiya Kaka, mun gode." Ta kalli ɓangaren Abbi, hawaye suka cicciko a idanunta. Hajiya Kaka ta ce, "To me na kwallafa tunda ya ce bai son sallamar ki, sai ki ƙyale shi, duk da ke kika janyo wa kanki, ko ma me ku je, Allah ya kiyaye hanya." Maimun ta buɗe baya ta shiga. Aisha ta zauna a ɓangaren mai zaman hakan. Usman ya ja motar yana driving yana jan Aisha da hira har suka isa airport. Sai da ya ga tashin jirgin su sannan ya juya ya koma gida bayan da ya cika Aisha da kyauta. One of his security ya aika airport ya ɗauko su. Maimun suna shiga gidan ta ga wayan ta ce, "Mamsifa." Aisha ta ce ta tsaya check off kuma ta ce idan ta dawo sai ta biya ta Taraba sannan. Maimun ta ce, "Okay." Hafsat ta ce sai da safe. Ta wuce ɓangaren su. Maimun ta hau sama har ta nufi ɗakin sa, sai kuma ta juya ta koma ɗakin ta. Rabanta da abinci tun wanda Aisha ta matsa mata ta ci. Ta rage kayan da ke a jikinta ta shiga wanka. Ta ɗauro alwala, ta yi sallah, ta zauna a gaban miro ta tsantsara kwalliya tare da shiryawa cikin guntuwar rigar barci mai shara-shara kamar matacin koko. Ta yi wa kanta barin turare, ta saki gashin kanta ya bi bayanta, ta yi matuƙar kyau mai tada hankalin 'yan maza. Yana ganin ta ya murtuke fuska ya nuna mata ƙofa, "Ki fitar min daga ɗaki." Ta ce, "Please mana, zan yi maka bayani, na je ne domin na." Ya katse ta, "Kada ki sake ki ƙara magana, bayanin banza bayanin wofi, ban san bayanin ki, Ki yi gaggawa fitar min daga ɗaki, kada in fito in tarar da ke. Idan na fito na tarar da ke, ki kuka da kanki. Ya wuce ta ya shiga ban ɗaki ya kulle ƙofar ta ciki. Ta durƙushe a ƙasa ta fashe da kuka, sai da ta yi mai isarta ta koma ɗakinta. Ta kira Asha ta fashe da kuka. Na je ɗakin shi domin in bashi haƙuri, ya ce in fitar mishi daga ɗaki, bai son gani na. Ya shige ban ɗaki ya kulle. Sun jima suna wayar, Aisha tana ba ta shawara akan yadda za ta yi. Washe garin Maimun tana gama sallar asuba ta shiga kicin ta haɗa mishi breakfast, ta jera komai akan dining table, sannan ta koma sama ta tsala wanka cikin doguwar rigar atamfa, ta kashe ɗauri tare da yi wa kanta barin turare. Ta hakimce a falo, kasancewar ta duba bedroom ɗinsa baya nan. A lokacin ya dawo daga masallaci, ta miƙe ta shige jikinsa. Ina kwana ranka ya daɗe, na haɗa maka breakfast irin abincin da Ammi ta yi maka kai santi. Mahir ya ture ta, fuskarsa a murtuke ya ce ban ci, kada ki ƙara taɓa ni. Maimun ta turo baki, irin abincin Ammi ne wadda ka ce kana so. Mahir ya fusata ya rufe ta faɗa. Na ce miki ban ci, ana dole ne? Abincin Ammi ne, idan ina so zan buga mata waya ta girka min in ci har in taho wani. Ta ware idanu ta ce har Katsina ya taso mata? Eh, ina da kuɗin jirgi. Ya raba ta gefenta ya wuce ya bar ta baki a sake. Tana tura abinci a baki tana hawaye, girki kuma yayi daɗi. Ta tattara sauran abincin ta baiwa 'yan aiki. Wajen ƙarfe 12 ta shiga kicin ta girka mishi fried rice, sinasir da miya, ta haɗa mishi zoɓo. Ta yi pepper chicken, ta jera komai a dining table, sannan ta wuce sama. Ta yi wanka tare da ɗauro alwala, ta yi sallah azahar. Ta ɓata lokaci ta tsala kwalliya cikin riga da siket ɗin kanti. Ta hakimce a falo tana jiran shigowarsa. Yana dawowa daga masallaci ta tare shi tare da saka hannunta a cikin wandonsa tana yawo da shi ta ce na gama abincin rana. Mahir ya buge mata hannu. Na ce ba ni, ki matsa min hanya. Za ta yi magana ya daka mata tsawa, da sauri ta matsa ya wuce ya bar ta a tsaye, ta rasa abin da yake mata daɗi. Damuwa ta hana ta cin abinci, sai dai masu aiki ta miƙa wa. Da daddare ta kuma shiga kicin ta yi musu tuwon dawa miyar kuka wadda ta ji naman kaji. Ta yi pepper chicken. Tun da ya tafi sallar magariba bai dawo ba. Ta shiga ɗakinta ta gyara ta jera mishi abincin a ciki kafin ta koma ɗakinta ta tsala wanka ta shirya cikin guntuwar rigar bacci mai shara-shara. Babu abin da ba a hangowa a jikinta, babu abin da ta saka a ciki. Ta shiga ɗakinsa a hakimce akan kujera yayi tirs. Ya yi mata kallo ɗaya ya kawar da kai. Da kakkausan murya ya ce ki fitar min daga bedroom. Ta ce na yi maka girki na kawo maka har anan, ki tattara girkin ki ki fice tun bai saka ni amai ba. Na ce ban son ganin ki, abincin ban ci. Ji ta yi hawaye sun ciko idanunta akan cewa da yayi girkin ta zai saka shi amai. Abin da ta bata lokaci ta girka mishi ta marairace fuska ta ce ya Mahir. Mahir ya daka mata tsawa ya kama hannunta ya tura ta waje, sai kuma ya tsaya ya ce dawo ki tattara girkin ki wuce da shi, ban ci. Ta matse kafaɗa ta ce please ka ci saboda kai na girka, kuma na ce ban ci, ki tattara abinki. Ya tattara kulolin abincin ya dunkure mata a gabanta, yana komawa ya hango jog ya yi bol da shi sai a jikinta ya ɓata rigar da ke a jikinta. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ya banko mata ƙofa ya kulle ta ta ciki. Ta durƙushe tana mai ci gaba da kuka sai da ta yi mai isar ta sannan ta tattara abincin ta mayar kicin. Ta kira Asha ta sanar da ita abin da ya faru. Na yi mishi girki bai ci ba, ya ce baya son gani na. Na gyara bedroom ɗinsa, na kai mishi abincin dare har ɗaki, ya koro ni ya watso min abinci waje, ya yi bol da zobo ya ɓata min riga, ko kallon kwalliya da na yi bai yi ba. Ta ƙarasa magana tana mai ƙara sautin kukanta. Asha ta ce ki bashi lokaci zai sauko. Washe gari ta haɗa breakfast bai ci ba, ta girka abincin rana amma ko kallon inda yake bai yi ba, bata karaya ba. Ta girka abincin dare tana mishi knocking a ƙofa yayi banza da ita, ta fashe da kuka, ta wanke fuskarta ta zura a baya ta yane mayafi ta fita zuwa ɓangaren Uncle Salman. Ko kallon mutanen da ke a falo bata yi ba, ta wuce ɗakin Asha. Tana ji suna gulmarta ta yi banza da su ta ƙyale su. Ta fashe da kuka. Asha ta ruɗe tana tambaya ta abin da ya faru. Kuka ya ci ƙarfinta ta kasa magana. Hankalin Asha ta tashi ta banu kada wani abin ya faru. Tana mai ci gaba da kuka ta ce ban san yadda yake son in yi da shi ba. Ya ki saurare na ya ji abin da ya faru. Na ba shi haƙuri ya yi banza da ni. Na yi abinci ya ƙi ci, na yi kwalliya bai kalla ba. Idan ya gaji da ni ne ya faɗa na koma gidanmu. Aisha ta ce ki ƙara haƙuri, abin ne har yanzu trending yake, dole zai ji haushi. Ki ƙara bashi lokaci. Maimun ta ce please ki yi mishi magana. Aisha ta ce na yi mishi magana ya nuna bai ji daɗi ba, dat tsakaninki da shi ne. Babu ruwana, ki yi haƙuri, gobe zan shiga makaranta amma jibi idan Allah ya kai mu zan shigo sai mu ga yadda za mu bullo wa al'amarin. Ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskar ta. Aisha ta ce mu je in raka ki. Maimun ta ce no, ki bar shi. Maimun tana fitowa daga ɓangaren Uncle Salman, Najib ya hango ta ya biyo ta da sauri. Kafin ta ankara sai da ta ji ya matse ta ta baya, ta saka hannuwa ta ture shi tare da wanke shi da mari har sai da ya sunkuya. Najib ya dafe kuncinsa ya ce ni kika mara? Maimun ta ce ko za ka rama ni yanzu in yi ƙasa ƙasa Da kai daga yau ka gama tare mata a lungu. Najib ya ce ba zan rama ba, amma sai kin yi nadamar marina da kika yi. Maimun ta yi mishi kallon kaskanci ta ƙofar da ya wuce ta ce bana tare nadama. Ta wuce ta bar shi riƙe da kunci, ranta a matuƙar ɓace yake. Dare ta wuce ɗakinta. Washe gari tun da ta tashi bata fita ba, haushin komai take ji. Da daddare abin ya taso mata kamar wacce aka tsikara. Ta miƙe ta nufi ɗakinsa, yana zaune ya ɗago yana kallon ta, ta kalle shi ta watsa. Miƙewa ya nuna mata ƙofa, ta murtuke fuska ta ce ban fita. Ta zauna tana cika tana batsewa, ya daka mata tsawa, na ce ki fitar min a ɗaki. Ta ce ba zan fita ba, ɗakin mijina ne, don haka babu wanda zai kore ni na fita. Ban san yadda kake son in yi maka ba, ka tsaya in yi maka bayani kaki na baka haƙuri ka kore ni, na yi abinci ka ci, na yi kwalliya baka kalla ba, don haka ba zan fita ba. Fitar tawa ta ƙarfi ce kuma baka da shi, ko tuwon ƙarfi ka ci baka iya fitar da ni. Bai san lokacin da ya murmusa ba ya ce saboda kina ganin kin fi ni ƙarfi shine kike ganin ban isa da ke ba. Ta ce oho. Da hannu ɗaya ya riƙe ta ta kasa ƙwacewa, mamaki ya kama ta, bata ƙara shan mamaki ba sai da ya ɗaga ta sama ya watsar da ita a waje, ya mai da ƙofa ya rufe. Ta ware idanu tana mamakin lokacin da yi wannan ƙarfin. Ta fasa ƙara tana dukan ƙofar, ko ka buɗe ko na ɓalle ƙofar. Yayi banza da ita ya ƙyale ta, zube a ƙasa tare da fashewa da kuka. Washe gari baki Hajiya Iya ta shigo ɗaki suna ta gori akan abin da ya faru. Hajiya Iya ta tusa Mahir a gaba akan sai ya sake ta. Maimun ta kai wuya, duk haushin da ya cusa mata ta sauke shi akan su, babu shiri kowannen su ya kama gabansa. Mahir ya juya ya wuce ɗakinsa, ta bi shi bayansa ya ce me kuma? Ta fashe da kuka, dama ban da mutunci a wajenka, danginka sun zo har gida sun ci min mutunci, ashe dama zargi na kake yi. Mahir ya ce wa ya ce ina zargin ki? Na yarda da ke Maimun, ban taɓa shakku akan ki ba, ban taɓa zargin ki ba. Ƙaryar da kika yi min shine ya bani haushi, sannan wai har kina da ƙarfin halin da zaki shigo ɗaki na kice ba ki fita. Dat ban isa in fitar da ke ba tunda bani da ƙarfi ko. Alhamdulillah ni ba sakaran namiji ba ne, tun daga ranar da kika fitar da ni daga ɗakin ki na dage har sai da na tabbata na fi ki ƙarfi. Ta yi raurau da idanu ta ce ka yi haƙuri ba zan ƙara ba, amma idan baka zargi na me yasa kake fushi da ni? Saboda ina kishin ki. Maimun ta ce ka yi haƙuri, ba na son na lalata komai shi yasa ban sanar da kai ba. Na je ne domin in ba shi haƙuri akan abubuwan da suka faru, na saka shi a damuwa akan abin da ba shi da laifi. Ban je da motata ba shine ya saka a maido da ni. Ɗaya hoton kuma ruwa ne ake shi yasa yayi mana rumfa da kwat ɗinsa. Ina roƙonka don girman Allah ka yi haƙuri akan hakan ba zai sake faruwa ba. Mahir ya ɗan kalle ta, ta marairaice fuska sai da ya murmusa sannan ya ce all right, ya wuce, amma kada ki ƙara cewa kina mishi son da baki taɓa wa kowa ba. Kin bar abinki a ranki ba sai kin faɗa ba. Ya buɗe closet ya zaro guntuwar rigar bacci mai shara-shara ya miƙa mata. Ki yi wanka ki saka ta, kuma kada ki saka komai a ciki, ki zo in faɗa miki wani abu. Ta gane zancen ta turo baki ta ce me? Ya ce idan kika dawo zan faɗa miki, kada ki yi kwalliya ko da baki yi kwalliya ba da kyan ki. Ta ce an gama ranka ya daɗe. Ta tsala wanka tare da saka rigar da ya bata wacce take guntuwa shara-shara kamar matacin koko. Babu abin da ba a hankowa a jikinta, foda kawai ta shafa amma ta yi matuƙar kyau mai tayar da sha'awa. Ta yi wa kanta barin turare sannan ta koma ɗakinsa ta ware idanu ganin babu komai a jikinsa ya janyo ta ya rufe ƙofa. Sai da ya sati bai fita ba, soyayya suke bugawa babu kama hannun yaro, suna manne da juna suna shan soyayya. Abi, Hajiya Kaka, Usman da Umar sun zo sun ga waje. Abi ya saka aka kawo mata motocinta, ya sauya mata kayan ɓangaren ta baki ɗaya har da na ɓangaren Mahir. Ta yi farin ciki sosai. Ammi, Anti da Hajiya Aisha sun zo daga baya. Ranar suna zaune a falo Maimun ta ce Mahir har yanzu baka bani labarin ka ba, ina mahaifinka? Mahir ya murmushi ya ce zan baki labari na, abba na yana raye. Ta ware idanu domin bata yi tunanin jin haka ba, duba da tun da ta zo gidan bata ji an yi maganarsa ba. Tambayoyi ne birjik a ranta, yana ina, me yasa ban taɓa ganin sa ba? Mahir ya yi murmushi mai ciwo sannan ya ce ba mu tare da shi, yana a Los Angeles, shi yasa baki taɓa ganin sa ba. A yanzu zan baki labarin abin da ya faru. Sunan kakana Malam Auwal, ɗan asalin jihar Kano, mazaunin jihar Kaduna, yana da rufin asiri, yana da mata biyu, Dije da Anna, amma yaran suna kiransa Mama da Gwaggo. Mama wato Hajiya Iya ita ce uwar gida, tana da yara maza guda 9. Ita kuma Gwaggo wato kakata tana da 'ya'ya biyu, mace da namiji, mahaifina Abubakar da ƙanwarsa Aina'u. Mahaifiyar Aisha Hajiya Iya ta shiga ta fita tuggu da makirci har sai da ta kasance ita ce take juya gida, har Malam Auwal kansa bai isa ya tsallake maganar ta ba. Gwaggo ta sha wahala sosai a hannun Hajiya Iya har Allah ya kawo ajalinta a sanadin ciwon ciki. Yan uwanta sun so su tafi da Abubakar da Aina'u, amma Hajiya Iya ta hure wa Malam Auwal kunne ya hana kada a raba mashi kan yara. Ta saka aka saka 'ya'yanta a makarantar boko, ta hana a saka Abubakar. Ƙarshe ba a san abin da ta kitsawa Malam Auwal ba, rana tsaka ya ce almajiranci zai kai. Abubakar ya yi almajiranci a jihar Sokoto. Hajiya Iya ta yi hakan ne saboda tsatson Gwaggo su tozarta da talauci, amma da yake Allah ya rubuta Abubakar shine mai arziki, kuma arzikin shi yana a kasuwanci, da girmansa ya saka kanshi makarantar boko domin taimakawa kasuwancin.
Tuni ya sauke Alƙur'ani mai girma. Wani zuwa da yi Taraba ya haɗu da Mariya diyar Fulani, wato Mamsi. Allah yi wa Malam Awwal rasuwa tun kafin a haife ni. Da farko a Sokoto Abba suka fara zama, kafin daga baya arzikinsa ya tumbatsa ya dawo Kaduna ya gina wannan katon gida wanda yake ɗauke fat guda 10 har da wannan da muke ciki. Hajiya Iya da yaranta suka dawo suna ci suna sha a ƙarƙashinsa, amma babu godiya, kullum baƙin kalami suke mishi, suna fatan arzikin ya dawo a kansu ko kuma shi ma ya rasa. Sun yi aure suna zaune da matayensu a gidan nan. Aina'u ta sha wahala sosai a hannun Hajiya Iya kafin zamanta ya dawo hannun Mamsi. Abba ya aurar da ita ga amininsa. Allah ya mata rasuwa a wajen haihuwar Asha. Da farko Asha a wajen Mamsi take har ta fara zuwa primary. Hajiya Iya ta tada masifa ta amshe ta ta mayar da ita wajen Uncle Salman. Na shaƙu da ita sosai, amma ina gani aka raba mu. Tun ban mallaki hankalina ba na lura da mutanen gidan nan ba su ƙaunar mu. A ƙasashen Turawa na tashi, a can na yi baki ɗaya karatu na har digiri na na uku. Ita ma Asha a can ta fara karatu kafin Hajiya Iya ta amshe ta ta baiwa Uncle Salman riƙo. Dukkanin mazan gidan nan a ƙasashen waje suke karatun su na gaba da secondary, kuma Abba ne yake ɗaukar nauyi. Kasim wanda muke a tare lokacin da na ganki shine babban amini na, tare muke tun daga nursery har makarantar gaba da secondary. Dan Jigawa ne, a can yake zaune, shi yasa tun da muka dawo baki gan shi. Ya zo lokacin kina a Katsina. Hajiya Iya bata ƙaunar Mamsi ko kaɗan. A gabana ta saka Abba ya saki Mamsi. Tun daga ranar Abba ya saka ƙafa ya bar ƙasar nan, shekaru 6 kenan, amma har yanzu bai sake dawowa ba. Ya koma zama a Los Angeles, ya yi aure, sai dai har yanzu matar bata haihu ba. Mamsi tana zaune a wannan gidan ne saboda ni, saboda ba za ta iya bari na a tsakiyar waɗanda ba su ƙaunata ba. Lokacin da kika ganni a Katsina, na zo ne tare da Mamsi bikin ƴan uwan mahaifiyar Abba da ke a can. Hajiya Iya ta kira ta ɓata min rai, abin yana ta ƙona zuciyata. A zagi mahaifiyarka, a tozarta ta a gabanka, ko kuma a kira ta a rinka surfa mata zagi na cin mutunci. Maimun ta share hawayen da suka zubo mata ta ce, Allah ya ji kan Hajiya Gwaggo, Allah ya ji kan Alhaji Auwal, Allah ya ji kan Anti. Mahir ya ce, amin my love. Yaushe zaka kai ni wajen Abba? Lokacin da kika shirya. Kwana biyu tana mishi maganar Abba, ganin kamar baya so ta daina. Abin da yasa yake goce mata tun bayan da Abba ya saki Mamsi, rashin jituwa ya shiga a tsakanin su, ya ɗauki laifin rabuwar auren ya ɗora akan Abba da kuma watsar da su da yayi. Maimun da Mahir tare da Asha sun je Jigawa bikin Kasim da amaryarsa Sarayya. Tun kafin biki suka je, tare da su aka yi komai. Bayan walima suka biya ta Sokoto, sannan suka juyo Kaduna. Maimun ta kasa gane kan Mahir, yana cikin damuwa, idan ta tambaye shi ya ce babu komai. Ta rasa abin da yake mata daɗi. Aisha ta koma wajen dangin mahaifinta, idan Maimun ta kira ta ba ta ɗagawa. Kullum Hajiya Iya da su Uncle Mas'ud cikin abu suke, ta rasa abin da suke kitsawa. Shirin da suka yi akan rashin mutuncin da suke mata a baya ya saka take zargin akwai wata a ƙasa. Ranar tana a falo, Hajiya Iya ta shigo tare da tawagarta. Tafiya suke cike da izza da gadara. Ganin da ya saka zo ya musu kallo ɗaya ta watsar, ta baiwa iska ajiyar su. Hajiya Iya ta ce, uwarki kika yi wa wannan kallon banzan, yau daidai nake da. Maimun ta ce, ba zan rama ba domin ina mutunta furfura. Duk mara furfurar da ya isa ya zagi uwata ya ga idan ban rama akan uwarsa ba, domin ban haɗa uwata da kowa, musamman tarin azzalumai masu baƙin hali kamar ku. Hajiya Iya ta ce, kada ku kula ta, yau daidai nake da ita. Na zo in sanar da ki ranar Asabar ɗaurin auren mijinki da aminiyarki Aisha. Ji ta yi kamar kanta yana sara mata, ta yi baki ɗaya falon ya rabe mata biyu. Ta ce, aure kika ce Aisha? Wace Aisha? Hajiya Iya ta ce, Aisha aminiyarki ta wannan gidan, tun da shi ya zama sakaran namiji ya kasa faɗa miki saboda yana tsoron ki, shi yasa na zo in sanar da ke da kaina, idan ya so zuciyarki ta buga ki mutu. Maimun ta yi tsaye tana juya magana auren yayin da hawaye suke zubowa daga idanunta. Ta kasa magana saboda shock. Hajiya Iya ta ce, dama na faɗa miki daidai nake da ke, na mayar da aminiyarki kishiyarki, sai in ga yadda amincin zai ci gaba. Da kafafunki zaki bar gidan nan, ni da ke wanda ya fasa ya ji kunya. Har Hajiya Iya ta gama ta fita tare da zugarta, Maimun bata motsa ba. Bayan fitar su ta durƙushe tare da fashewa da kuka. Mahir yana ganin fitowar Hajiya Iya da tawagarta daga ɓangaren shi ya tabbatar da mai faruwa ta faru. Ya san Maimun da kishi, shi yasa ya kasa sanar da ita, musamman da ya kasance Aisha ce wadda take kallon ƙawarta kuma aminiyarta. Ya juya zuwa ɓangaren Mamsi, kansa a ƙasa yake sanar da ita abin da ya faru. Mamsi ta ce, amma da bakinka ka ce min ka faɗa mata. Kanshi a ƙasa ya ce, Mamsi, ban san yadda zan faɗa mata ba ne. Mamsi ta rasa bakin magana. Amma lokacin da na ce ka je ka faɗa mata, dawowa kai ka ce min ka faɗa mata. Ashe ƙarya kake yi. Yanzu sai ka je ka san yadda za ka yi da ita, domin Hajiya Iya ta je ta faɗa mata. Kamar zai yi kuka ya ce, Mamsi, ki taimaka min ki mata bayani. Mamsi ta murtuke fuska. Lokacin da na ce ka faɗa mata ƙarya ka yi min, don haka na zara hannuna, babu ruwana a wannan magana. Mahir ya maraice yana roƙonta akan ta yi mata bayani da kanta akan ya shiga gidan akwai damuwa. Mamsi ta ce, idan na kira ta in ce mata me? Ka riga ka lalata komai, don haka babu ruwana. Mahir ya ce, amma Mamsi, kin sani auren nan daga ni har Aisha.
Dole aka yi mana, ba mu da yadda za mu yi, shi yasa muka yarda. Mumsi ta miƙe ta nufi matattakalar bene. Sai ka je ka faɗa mata haka. Tashi ka bani waje, na fitar da hannuna daga wannan magana tun da ka saka rashin gaskiya a ciki. Za ka yi mata kishiya da wacce ta yarda da ita amma baka sanar da ita. Na san ba za ta ɗauki maganar da sauƙi ba, shi yasa na ce ka faɗa domin idan abin ya ɗauki zafi in shiga a tsakani, amma sai ka yi min ƙarya. Mahir kamar zai yi kuka ya miƙe ya nufi ɓangaren su yayin da gabansa yake yankewa yana faɗuwa. Maimun ce kwance akan tiles ta yi kuka har ta gode wa Allah. Mahir ya shigo yana tafiya kamar mara gaskiya. Ya miƙar da ita ya kwantar da ita akan gado tare da zama a gefen gadon ya ce kafin Aisha ta tare za mu koma ɗaya ɓangaren wanda yake ɗauke da part guda uku. Na sauya miki furnitures, ki bayar da waɗannan. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce okay. Ya ce Maimun ji ta yi haushi ya kama ta, ta miƙe tare da fasa ihu tana kuka tana dukan ƙirjinsa tana ture shi. Ka tashi ka fitar min daga bedroom, ban son ganin ka. Duk yawan matan da suke a wannan ƙasar ka rasa wacce zaka aura sai wacce ta gama sanin sirrin zamana da kai. Ka rufe ni ka ki sanar da ni har sai da Hajiya Iya ta zo ta faɗa min cike da gatsali. Kai da danginka kun shirya wulaƙanta ni, kun shirya nuna min iyakata. Kuka ya ci ƙarfinta za ta yi magana ta fasa ta shige banɗaki ta danna lock ta durƙushe tare da fashewa da kuka yayin da kishi ya tokare mata a ƙirji. Yana mata magana ta yi banza da shi ta ƙyale. Ya gaji don kansa ya fita, sai da ta ji fitarsa sannan ta fito ta kulle ɗakin ta ta ciki. Tun daga ranar bai ƙara gane kanta ba, ta birkice mishi kullum kuka, duk maganar shi tana da amsar ta. Ta manta ƙofa a buɗe ya shigo, kallo ɗaya ta yi mishi ta ɗauke kai kamar ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce Maimun ki haɗa min ruwan wanka. Kanta tsaye ta ce ba zan haɗa ba. Ta fashe da kuka. Dama ba ƙaunata kake ba, wannan wani irin cin amana ne har haka? Ashafa yar uwarka wacce ka ce in yi ƙawance da ita, wacce babu abin da bata sani ba na sirrin zaman mu, ashe dama na yi luf ta gama sanin sirri na sannan ta aure min miji. Ka ji kunya, na tsani kishiya, ban san kishiya, amma sai da ka yi min. Idan bakin cikin ka ya kashe ni ka huta. Ya rungume ta yana bubbuga bayan ta yana rarrashin ta. Ta fuske kanta ta ce ka fitar min daga ɗaki, bana son ganin ka. Idan ina kallon ka ina tuna wannan cin amana da kuka yi min, ji nake kamar zuciyata za ta fashe. Ka fitar min daga ɗaki tunda ba ɗakin ka ba ne. Mahir ya zauna akan kujera ya ce babu inda zan je, ai ɗakin matata ne, ki je ki girka min abinci. Maimun ta goge hawayen da ke a fuskarta ta ce ban girkawa, idan har sai girka abinci zaka ci sai dai ka kwana da yunwa. Ya murtuke fuska ya ce da kakkausan murya ya ce Maimun ki wuce ki min girki yanzu. Ta ƙara sautin kukanta ta ce ga bugu ga tsinka jaka. Ya taso mata zaki tashi ko kuwa? Ta share hawayen da ke akan fuskarta ta ce girki ne dole zan yi. Ta fita zuwa kicin, ya bi bayan ta ya zauna akan dining table yana jiran ta. Ta zage ta girka abinci mai daɗi sai tashin ƙamshi yake, cin mutum ɗaya ta girka, ƙamshi ya doki hancinsa sai da ya lumshe idanu. Ta gama ta juye a plate ta zauna a kicin ta cinye shi, ta wanke plate ta fito. Mahir ya dube ta da mamaki ganin babu plate ko kula a hannunta ya ce abincin fa? Ta murtuke fuska ta ce na mutum ɗaya na girka kuma na cinye abuna, na daina hukunta kaina da yunwa a kanku. Haka na illata kaina a banza, ci zan yi in ƙoshi domin in ji daɗin rama abubuwan da kuka yi min. Ita ma ina jiran zuwanta domin daidai nake da ku. Ta nufi matattakalar bene, ran shi a ɓace ya kira sunanta Maimun. Ba tare da ta juyo ba ta ce Maimuna wannan shine sunana, girki ne kuma ban yi. Tana shiga ɗakin ta ta fashe da kuka kamar ranta zai fice daga gangar jikinta. Kishi mai zafi yana taso mata, tana tuna cin amanar da suka yi mata, sai da ta yi mai isarta ta kwanta a saman tiles ta yi lamo ta janyo wayarta ta yi kiran namba Adil ta fashe da kuka sannan ta ce Adil, Mahir ya cuce ni, yar uwar shi zai aura wacce ta gama sanin sirrin zamana da shi, ban san kishiya, na tsani kishiya, zuciyata tana min zafi, ku raba ni da gidansa kafin bakin cikinsa ya kashe ni. Ta ƙara sautin kukanta. Adil ya riƙe wayar ba tare da yayi magana ba, ta san yana jin ta tana shishshikar kuka ta ce ina magana shine kai min shiru, idan bakin cikinsa ya kashe ni kun huta. Adil ya tsinki kiran ya dafe kansa jin sautin kukanta ya ce har a cikin zuciyarsa yana mata son da baya ƙaunar dukkanin abin da zai saka ta a cikin damuwa, sai dai yanzu ta kasance mallakin wani, babu abin da zai iya yi. Maimun ta yi wurgi da wayar tana mai ci gaba da kuka. Dai ba za ta iya haƙurin yadda ya yi mata abin da ya hana ta bacci ba, shi ma bai isa ya yi baccin ba. Zumbur ta miƙe zuwa ɗakinsa yana shirin kwanciya ta fuske filan ta wurgar da shi ta fasa ihu ta ce yadda kuka ce ba zan yi bacci ba kuma ba za ku yi ba, ni da ku ne daidai nake da ku. Mahir ya girgiza kai ba tare da ya yi magana ba ya janyo ta cikin jikinsa. Maimun dare ne. Maimun ta fuske ko tsakiyar dare ne babu abin da ya shafe ni, ai tozarta ni kuka shirya ku yi da kai da danginka da munafukar uwarka, ka cuce ni, ka cuce ni. Ta janyo fulo tana jefar da shi tana kuka. Ya rungume ta tana ture shi tana kuka tana dukan ƙirjin shi. Ka rasa wacce zaka aura sai ita wacce ta gama sanin sirrin gidan aure na. Yace ba laifina ba ne. Ta katse shi, laifina ne da na yarda da ku. Aka ce wanda aka yi wa hankali yafi wanda aka haifa da shi. Daga wannan na yi hankali, babu wata shegiya mai katon kai da za ta ƙara jin sirrin gidan aure na. Ta haukace mishi tana jifa da dukkanin abin da ya taru gabanta. Da ƙyar ya kama ta kanta.
Ne ya soma sarawa, ta dafe shi, ta yi lu da idanu, ya kwantar da ita. Bacci ne ya awon gaba da ita. Washe gari da safe tana zaune akan dining table tana breakfast, ya sauko ya ja kujera ya zauna. "Ina nawa?" ta tambaya. Maimun ta ɗago ta ce, "Kana jin yaren Urdu? Ko da yake bara in yi maka da Hausa, in yi maka gwari-gwari. Daga yau idan ka ga na ɗauki tukunya na ɗora girki, to abincin mutum ɗaya zan girka wanda zan ci. Don haka tun da wuri ka san inda zaka samu inda zaka ci abinci, ko kuma ka je ita wacce ta ƙware a cin amana ta yi maka. Zaria da Kaduna babu nisa." Ta tattara abubuwan da ta ɓata ta wuce kicin ta wanke. Ƙarfe 2 na rana tana kallo a falo, ya sauko yana kallon ta. Ta yi kamar bata san da shi a wajen ba. Ya tsaya a bayan ta. "Maimun, ina kika ga hulata wacce na baki zaɓar mu?" Ta taɓe baki ta ce, "Ban sani ba, ka je ɗakin ka tambayi akwatu." Kafin yayi magana wayar shi ta yi ringing. Ya dube ta ya ce, "Abbi ne." Ta ware idanu tana tsoron kada ya faɗa wa Abbi abin da take yi mishi, idan ya ji ba zai yi mata da kyau ba. Mahir ya zauna kusa da ita yana amsa wayar. "Ina wuni, Abbi?" Daga ɗaya ɓangaren Abbi ya ce, "Da fatan kuna lafiya, ya shirye-shiryen biki?" "Alhamdulillah. Maimun fa?" Abbi ya tambaya tana duba min hula. Mahir ya yi ƙarya kamar Abbi ya san abin da yake faruwa, ya ce, "Da fatan babu wata damuwa." Mahir ya ɗan kalle ta, ta yi tsuru-tsuru da idanu, gabanta yana dukan tara-tara domin idan ya kai ƙararta a wajen Abbi kashinta ya bushe. Bata ji daɗi ba. Ya lakuci hancinta ya ce, "Babu." Daga ɗaya ɓangaren Abbi ya ce, "Ka tabbata babu damuwa domin na san haukan Maimun akan kishi." Mahir ya ce, "Babu." Sai a lokacin ta tuna kiran da Abbi ya yi mata kwanaki yana mata nasiha akan zaman aure. Sai a yanzu ta gane akan auren da Mahir zai yi ne. Ji ta yi hawaye sun zubo mata. Magana ta daɗe amma shine Mahir ya rufe ta ya zo yana faɗa mata dole aka yi mishi ƙato da shi. Ya kalle ta ya ce dole aka yi mishi saboda ya ɗauke ta mara hankali. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ban Dace da Shi Ba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.